Akwai matsala ta ainihin wato tsaro, kowa ya sani. Ko kwanan nan sarkin Kwantagora mai Sudan, kowa ya sani, ɗansa ya je gona, an je an harbe ɗan da wasu mutane. Jiya mun yi program wanda suka bibiya da ni da Dr. Yahuza, wanda yanzu ma na ga shi yake kira na, awa 3 da wani abu. Tun ƙarfe 10 muka fara, sai da muka kai ƙarfe 1 na dare. Wanda duk wanda ya san Dr. Yahuza ya san mutum ne da yake da gaske ya san tsaro da hanyoyin tsaro. Kusan ka iya rantsewa da Allah ka ce abin da ya sani na harkar tsaro, da wuya ka iya ɗaukar wani jami'in tsaro a Najeriya da ya san wannan. Yayin da Najeriya take da irin waɗannan mutanen, duk wanda ya bibiye program ɗin mahalka ta ɗaya da ta biyu ya san wannan. Saboda duk ya faɗa a nan arewacin Najeriya, jihohi guda 19, babu wata rigar Fulani da bai taka ta ba da ƙafa shi ya je ta. Wanda ba wani jami'in tsaro, na rantse da Allah, da zai ce maka ko a local ko a jihar shi. Yanzu local government muna da 24 ko da uku ko? To ba wani jami'in tsaro da zai ce maka duk wata riga da ke jihar Kaduna ya taka ta kabba inda bai je ba. To shi ba jihar Kaduna ba, a'a, gabaki ɗaya arewacin Najeriya, jihohin nan 19, duk inda rigar Fulani take a Najeriya, babu inda bai taka da ƙafa shi ba ya je, kuma ya san rigar. So ya san hanyoyi, yana da connection na ƙasashen Afirka, inda ake shigowa da inda ake fita. Mun tattauna wa'annan matsalolin da shi, wanda suka ba halƙoƙin sun san abin da yake faruwa. So sai ga wasu abubuwa suna ci gaba da faruwa, kuma kullum hukumomi suna maganar cewa tsaro, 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 tsaro. Wani abin kaga ana faɗarsa da gaske, wani abin kaga ana faɗarsa amma ba da gaske ake yi ba. Har ta kai yanzu halin da muke ciki yanzu, kusan duk wani mutum da ya zo yake ta ƙoƙarin sai ya ba da gudunmawa akan harkar tsaron nan, lokacin da za ta bayyana cewa da gaske yake kuma yana da gudunmawar da zai bayar, to za ka ga in ba sa'a ba akwai wanda su kuma tsayawa suke yi sai sun ga cewa duk yadda za su yi sai sun kawo masa cikas, sai sun kawo. Saboda duk lokacin da ka ga musiba tana afka ma wasu, to akwai wanda su kuma fa'ida suke samu da musiba. Kamar yadda Shehu Abdullahi yake cewa masa'ibu qaumin masa inda qaumin masalihu. Sanda musiba take afka ma wasu, to wasu su kuma maslahohi ne a gurinsu, akwai amfanin da suke samu da wa'annan abubuwan da ke faruwa. Wannan shine abin da yake faruwa a yanzu. To don haka nake so in ɗan yi tsokaci akan wasu abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani da yawa daga cikin matsaloli idan suka faru, wata matsalar ba ma ka gari baka san me ya faru ba, amma wani kawai sai ya bugo maka waya sai ya ce akar maka Allah, laifin ku ne, ku ne kuka bari abubuwa suka lalace. Komai sai a ce ai matsalar nan laifin malamai ne. Idan ka kira masu mulki, sai masu mulki sai su ce maka ai malamai iyayen wa, iyayen al'umma ko. Amma wanda yake kallon ka yana ce maka malamai iyayen al'umma ne, an zo wajen taro shi ya haye katuwar kujera, kai kuma kana zaune a ƙasa, amma tare da haka yana cewa kai baban shi ne. Dan Allah, duk ɗan kirki za a zo taro ya bar babansa a ƙasa shi ya zauna akan kujera? Wa ya kamata ya zauna akan kujera? Wa ya kamata ya zauna a ƙasa? Eh, to sai mutum ya zo ya ce maka ai malamai iyayen al'umma ne, sai a kira taro sai ka gan shi akan kujera, kai kuma ya baka ina? Ya baka ainihin wato a ƙasa. So wasu abubuwan kuma da gaske ne malaman suna da laifi a cikin abubuwan da ke faru, da gaske ne. Na faɗa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, wanda kwanaki da wasu matsaloli suka yi ƙamari, na yi bayani a BBC wanda wasu suke ganin cewa maganganun da na yi sun yi zafi. Malamai da ake ce musu magada annabawa, don ba sa'a ba wasu malaman wala ba za su zama magada annaba ba, sai dai su zama magada arnan baya. Dan dole ne yayin da kaga Allah ya ce alam yakul lahum ayatun an ya'lamuhu ulama'u banu isra'il ko bani isra'il. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. To a daidai lokacin kuma sai ya ce watul alaihim naba allazi atinahu ayatina fansalaka minha fa'atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawi.
Wanda mubalaga Allah yi, wanda asalin duk batan da ka gani a duniya, wanda ke leading ɗinta shine shedan. Amma Allah sai ya nuna cewa idan mutum yana da karatu ya lalace, to wani lokaci za ka ga cewa shedan ne yake masa jagoranci wajen me kai ka ce ya dawo shedan ɗin shi ya shiga gaba, shedan yana bin sa a ba shi yasa sai Allah ya ce fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawi. Yana daga cikin aikin annabawa da Allah yake turo su da shi, bayan ajanda ta farko da tafi kowace ajanda muhimmanci, saƙo na sabauta ma Allah shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Ba wani annabi da Allah ya turo shi a doron ƙasa face wannan ita ce babbar ajandar. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, Allah zai ce fa qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Allah madaukakin sarki zai ce wala qad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah. Allah ya haɗe ya ce wa ma arsalna min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana. Ita ce ajandar. Amma a daidai lokacin da suke ɗauke da wannan ajandar wajen abauta wa Allah shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa, to kuma suna ɗauke da abin da yake da alaƙa da masalihu na rayuwar mutane. Misali, in mun ɗauki Annabi Shu'aibu, za mu gani haka ne da Allah yake cewa ila Madiyana akhahum Shu'aiba qala ya qawmi ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Za ku ga ya zo yayi magana akan abin da ya shafi wala tanqusul mikyala wal mizana inni arakum bi khairin inni akhafu alaykum azaba kaza kaza kaza. Maganan tauye sikeli da ma'auni ai ba abu ba ne da yake da alaka da bautar Allah kai tsaye, abu ne da yake da alaka da masalihu na rayuwarsu na yau da kullum. Sai ya ce musu kada su bari. Ga Annabi Musa, a daidai lokacin da yake ɗauke da saƙo na abautawa Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa, yana kuma ɗauke da saƙo na ana azabtar da Bani Isra'ila. Sanda Allah ya ce wa Annabi Musa da Harun izhaba ila Fir'auna innahu taga. Amma idan kun je, tun da yana da mulki, kar ku yi masa magana ta gama gari. Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Qala, suka ce rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yataga. Saboda me? Sun san halinsa. Qala, Allah ya ce la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Fa'atiyahu, ku je ku same shi. Faqula, ku ce masa inna rasulu rabbik, mu manzanni ne daga wajen Allah, Allah ne ya aiko mu, ya ce a faɗa maka fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki Bani Isra'ila tare da mu, wala tu'adhibuhum, ka daina azabtar da su. Wace irin azaba yake musu? Allah ya faɗa a gurare da yawa, yuzabbihu abna'ahu. Wani wajen Allah ya ce yuqattilu abna'ahu. To yau in kuka duba Fir'aunan da Allah ya tashi Annabi Musa da Haruna ya ce su je su same shi su faɗa masa ya bari, yayin da yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum yuqattilu yasumunahum su'al azab. Za ku ga mu yanzu ba wai al'abna kaɗai ake yankawa ba, a'a, manyan mutane, mutum da girmansa da komai babba, ba maganan ƙaramin yaro ake yi ba. Shi za a kama a kashi abin da za a yi, kuma ana ganin cewa babu abin da zai faru. To wannan aiki ne na malamai. Yayin da ya zamanto annabawa sun ɗauki wancan ragamar kula da mutane su gyara alaƙarsu da Allah, to aikin kuma malaman ne da abin da zai bayu, hatta abin da ya shafi masalihu na rayuwar duniyarsu, su yi tahammulin wannan matsuliyar. Akwai matsaloli da sun faru a kwanan nan, ina sane, ban yi magana a kansu ba, sai na zara ido, tsammani na za a samu wasu daga cikin malamai su tashi su yi magana akan wannan matsalar, amma shiru kake ji, ba wanda ya magana a kanta. Kun ga na farko yana ciki, akwai maganan kuɗin fansa idan an kama mutum. Haƙƙi ne ga gwamnati tun farko ta samar da tsaron da kar ma ta bari kai kana ɗan ƙasa a kama ka. Ba wai maganan ana an kama ka ya za a yi ba, amma ku duba ku gani, saboda rashin sanin ciwon kai da rashin sanin ya kamata, wai sai malamai suka dawo yanzu ana saɓani, wai an kama ka ya kamata a biya kuɗi ko bai kamata ba. Sai su bar abin da yake ba ma wajibi ba, aujabu, sai a dawo ana rikici kan mustahabbi. So wanda suka ɗauko wannan maganar a matsayinsu na malamai, mun ba su amsa ta karatu, kuma za mu ci gaba da ba su amsa ta karatu akan wannan matsalar.
Domin na yi bincike tsab akan abin da ya shafi fansa da maganganun malamai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in an kama wani ko a gurin yaƙi ne a matsayin fursuna, to haƙƙi ne ga gwamnati ta karɓo shi. Idan ba za a iya karɓo shi ba ta hanyar ƙarfi, sai an sa kuɗi, to a ɗauko daga baitul malin gwamnati a sa a ɗauko shi. Wannan ina magana a musulunci, ba a duniyance ba, domin mu mun ɗauka cewa duk matsalar da za ta taso mana muna musulmi, in dai za mu kalle ta ta ma'auni na musulunci, to tana iya warwarwa. Amma in ka ɗauke ta a duniyance, wallahi ba za ta warware ba. Don me? Domin addinin nan da muke, wanda ya halicci duniyar ya san yadda za ta faru har duniyar ta ƙare, shi kuma ya kawo addinin ya ce ga yadda yake so a yi. Shi yasa al-Imamu Hassan al-Basri yake cewa idan aqbalatil fitanu, idan fitina ta taso daga nesa, arafaha kullu alimi, duk malami yana gane cewa fa ga fitina nan ta taso. Su kuma jahilai, gama garin mutane, ba sa gane ga fitina nan. Wani lokaci sai ta zo ta ci wanda za ta ci, sannan suke gane cewa ga fitina ta zo. Ɗaya daga cikin misali ƙwaya ɗaya da zan bayar, ku ɗauki matsalar Boko Haram, wanda tana daga cikin matsaloli da ta damu Najeriya, wanda kuna jin maganan kuɗaɗen da ake ɗauka aka ana sawa, maganan tiriliyan ake ba maganan biliyan ba, an tsallake wannan. Sanda matsalar nan ta fara, Malam Jafar babu irin jan hankalin da bai ba. Kowa ya sani, mu ɗin nan shaida ne, karatuttukan suna nan. Yana cewa ga fitina ta taso, bata wuce a ɗauki kofin ruwa ɗaya a zuba mata mata mutu, amma an zira mata ido. Ya ce ya rantse da Allah, wannan matsala idan aka zira mata ido, nan gaba tankokin yaƙi ba za su magance ta ba. Yanzu ba har da jiragen yaƙi an je ba, ba su magance ta ba. A lokacin da Malam Jafar yake wannan magana, akwai wanda suna ganin saboda sun yi karatun boko, saboda sun yi kaza, saboda ma'aunin da shi yake kallanta ma'auni ne na wahayi na Alƙur'ani da Sunna. Ma'aunin da su suke kallon matsalar, suna kallanta ne da ma'auni na duniya. So sai suna ganin ka ai watakila a lokacin wannan matsala ce ta ustazai, su wannan matsalar bata ma shafe su ba, ba abin da ke gaban su ba kenan. Har aka bar matsalar nan ta zo ta fara, abin ya zo ya zama wa mutane abin da ya zama musu a zuwa yanzu. So saboda haka mu muna magana ne a addinance yadda za a warware ainihin wato wannan matsala ɗin, yadda muke kallanta kenan a addinance. So saboda haka wannan shine abin da ke faruwa. Da haka ya ce idan fitina ta taso daga nesa, kana iya gane cewa ga fitina nan taso, amma su jama'a gari sai ta taso ta ci wanda za ta ci tukunna, sannan in ta juya ba, sannan mutane su gane cewa a ga fitina nan fa ta riga ta taso. So sai ya zamanto an dawo ana saɓani. To muna sane da cewa majalisar ƙasa yanzu kwanan nan an zo an yi taro a nan arewa a Hassan Usman Katsina. Jiya kun ji Dr. Yahuza yana maganan cewa saboda rashin manufa, ya ce mafi yawancin wanda suka ya kamata a matsayin wakilai da aka zaɓa su je gurin, magana ake ta constitution, canza tsarin ƙasa da kawo gyare-gyare. Ya kamata wakilan da muka zaɓa aka tura su su je su yi la'akari da abu biyu: maslahar mu da kuma maslahar addinin mu wajen gyare-gyaren da za a yi. Ya ce amma 70 cikin 100, ya ce na farko mafi yawanci dai ba su je ba, wakilai suka tura a abin da yake shine zuciyar ƙasar. Sannan abu na biyu, wanda suka je taron daga masu fili sai masu waye, saboda rashin manufa. Babu babban matsala a rayuwa kamar rashin manufa, baka san a ina ka fito ba, ina kake, ina kuma zaka. Wallahi da zaran mutum ya rasa wannan a rayuwar shi, to ya riga ya samu matsala. Yana cikin godiyar da za mu yi wa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ta yi ƙoƙari, dole ka jinjina mata. Wallahi ban a iya sani na ban taɓa sanin wata gwamnati da aka yi ba da ta ɗauko mutanenmu 'yan arewa ta ba su tarin tirin mukamai kamar wannan gwamnatin. Ni dai ban sani ba. In kuma akwai wanda ya sani, to in ya zo ya yi bayani. Ni dai ban sani ba. Amma sai ku duba ku gani, a daidai kuma wannan lokacin ne ba a taɓa lokacin da kuma yankin ke cikin matsala ba irin yanzu da muke da tarin tirin mukamai da sunanmu da sunan kuma da sunan addininmu. Me ya haifar da wannan? Rashin manufa. Baka san ina ka fito ba, ina kake, ina kuma zaka. Shi yasa kullun nake faɗa, Nake cewa da yawa cikin irin waɗannan mutanen sun ci amanan Malam Abubakar Gumi, kuma Allah ya isa wa Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi kowa ya sani kafin ya zo a matsayinsa na malamin addini da ya karatun addini, ya karatun zamani, mafi yawanci akwai ayyukan da mutanen mu ba sa iya shiga ma, kyaman ayyukan suke. Malam ya yi fatawa ya ce a tashi a shiga. Ya zo da magana da ta shahara, maganan cewa siyasa ta fi me, ta fi sallah. Lokacin da malam yake wa'annan maganganun, duk tsammanin malam, duk lokacin da aka samu musulmi a guri, to musulmin wakili ne na addinin shi, sannan wakili ne nawa? Na al'ummar shi. Abin da ya sa malam ya tashi yake ta wannan fafutukar kenan, cewa a tashi a yi kaza, a tashi a yi kaza. To sai kuma ya zamanto abin da Larabawa ce ke cewa wai laqad asma'ata launa dai ta hayyan amma walakin la hayata liman tunadi. Yanzu akwai ideas da yawa, wani lokaci ina so in faɗa a social media amma sai in ki faɗa, saboda wani lokaci al'ummar da kake magana a kanta wasu na zagaye da kai, sanda kake kawo wata idea ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, wala malam sai su ki amfani da idea. Wani lokaci maƙiyanku ne za su ji idea sai su ɗauka sai su yi aiki da ita. Wanda ka faɗa idea dan su ko wajen ka suka yi suka tashi. To shi yasa abu da dama yanzu ina so in faɗa, ba na iya faɗarsa ta kafofin yaɗa labarai ta social media, so da duk maganar da zaka kawo na maganar tsari ko surutu duk an yi. Amma yanzu al'ummar mu ba tana maganar tsari ko surutu ba ne, tana buƙatar aiki ne a ƙasa. Shi yasa za ku ga a tsarin organization ɗin mu nake cewa in ka yadda kawai da abin da muke za ka ba mu kuɗi ka ba mu, amma ba dole ba ne sai na faɗa maka ga abin da muke da kuɗin. Shikenan kawai. Saboda ƙasa ce da akwai sanda in ka riga ka fito ka ce ga inda za ka, to wani zai je ya datse hanya, ko da za ka zo wallahi ya sare hanyar, wala ba za ka yi tsallaka ba. Sai ya zamanto haka ake rayuwa. So sai ya zamanto su kansu malaman suna da nasu laifin. Yana daga ciki akwai wannan sanda matsala za ta taso a ƙasa, maimakon a samu 80% na malaman addini ko 90% suna iya fitowa su yi magana a kanta, su fuskanci wannan abin don samawa al'umma mafita, wala sai kaga kowa ba ta wannan matsalar yake ba. Yanzu wannan matsalar da aka zo aka ɗauko aka ce an kai majalisa za a yi doka, ka duba fa ka gani, a kama ma mahaifiya, kowa dai ya san alaƙar ɗa da mahaifiyarsa. A kama maka ɗa, a kama maka mahaifi, a kama ma mata, wanda asali haƙƙi ne na gwamnati ta samar da yanayin da katta bari a kama shi, to sai ba a yi ba. Sannan ba ta iya zuwa ta je ta karɓo shi ba. Kai kuma an ce sai ka kawo kuɗi, sai ka yadda ka fi son mahaifinka ya rayu sama da kuɗin da ke hannunka, sai ka ɗauki kuɗi ka je ka bayar, sai ka karɓo shi. To wai yanzu an je ana maganar doka, shugaban 'yan sanda na wannan yankin da aka ɗauka a bashi albashi, a bashi allowance da ragowar wanda ke ƙasa da shi. Idan akwai shugaban soja a wajen, in akwai shugaban civil defense a wajen, in akwai shugaban kowace tsiya a wajen akwai. Wai ba su ba ne aka je yi wa doka in aka sace wani a yankin za a kamo wani a ɗaure shi. A'a, kai da aka kama babanka ka ba da kuɗi ka karɓo shi, wai kai aka tafi yi wa doka idan aka kama babanka to ko dai ka jira sirran da suka sako shi ko kuma su kashe shi. Sannan kuma wanda suke da haƙƙin su karɓo shi ba za su yi mai ba, ba za su karɓo shi ba. Sannan kuma kai in ka bayar ka karɓo shi, wai a hukunta ka. Dan Allah ku duba ku gani, duk duniya idan ba irin wannan ba, wani in ya zauna kawai wani tunani za ka rantse da Allah sai da ya sha ƙwaya ne sannan ya yi tunanin. Sannan malaman addini suna kallo wannan abin an kai shi majalisa, ya zama ana ta tattaunawa, ana ƙoƙarin azartar da shi a matsayin mai doka shekara 15, kuma ba wanda ya magana, ba wanda ya magana. So yadda malamai suka shiga siyasa ta azabuwa ne, to dole kuma su shiga siyasa ta harkar tsaro a Najeriya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Sannan abu na biyu bayan wannan, yanzu ana sayar da litan man fetur nawa?
160 da nawa? Da biyu ko da biyar? Da biyar. Yanzu an je an zauna, gwamnoni sun yi taro. Abin da ya bani mamaki, a dukkan gwamnonin da muke da su 36, a taron da suka yi babu wani gwamna da aka yi ja'in ja da shi cewa yana ganin bai kamata ba. A daidai lokacin da ake fama da wannan yanayin, ba gwamnan da ya miƙe aka yi sa'in sa da shi cewa bai kamata ba a ce ɗan Najeriya yanzu yana rayuwa ana siyan litan man fetur 165 a mayar da shi 380 da wani abu. Ba wanda ya ja in ja. Wanda kaga yanzu ana mayar da shi 380 da wani abu, kusan naira kusan 400 lita ɗaya. Idan ka je za a baka galan ɗaya a gidan mai, in lita 5 ne, dubu na zai koma galan ɗaya wajen 2,000 za ka siye shi a gidan mai. Daga nan zuwa Kano ba a san nawa kuɗin mota zai koma ba. Inda za a sayi lita galan ɗaya na mai gidan mai naira 2,000, to daga nan zuwa Kano yanzu da ake biyan naira 1,500, ba a san nawa zai mai ba, ba a san nawa zai koma ba. Sannan wannan matsalar malamai suna kallanta, wa'annan mutanen suka zo suka zauna, suka tattauna, suka zartar, kuma suka ce suna goyon baya. Sannan ba wanda ya motsa a matsayin wannan abun ba daidai ba ne. Ya kamata a ji tsoron Allah, a tausaya ma al'ummar ƙasar nan a daidai halin da take ciki. Sannan wasu na faɗa a cikinsu, wanda jiya a program ɗin da muka wani ya bugo daga Libya yake cewa ya rantse da Allah shi yana rayuwa a Libya yanzu, duk da halin da take ciki yanzu da matsalolin da aka samu, amma ruwan sha ya fi wato man fetur tsada a Libya. Amma cewa suke yi wai duk duniya wai babu inda ake siyan man fetur da arha kamar Najeriya. Wannan shine dalilin da ya ba su. Ne wannan ina faɗa ne tsakanina da Allah. Wannan shine dalilin da ya ba su su ɗauki litan man fetur ƙwaya ɗaya su kai ta ta zama 380 da wani abu, kusan naira 400. Duka gwamnonin nan 36, duk wanda kake ganin yana da dama-dama, babu wanda ya miƙe aka ja ya ja yana ganin cewa a halin da talakan Najeriya ke rayuwa a ciki bai kamata ba a ce wannan abin azartar da shi. Ba a samu ko mutum ɗaya ba. Faɗa ka faɗa, yadda ko mutum ya yadda ko kada Allah ya sa yadda, wannan ba aikinka ba ne. Abinda Allah ya rantse a kan shi cewa ya fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai na tambayi wa'inda na aiko manzannin, wa'inda aka yi wa ma'aikin ma, Allah ya ce sai na tambaye su. Dama shi wa'azi ana yin sa ne uzuran aw nuzura. Kai wanda aka yi ma wa'azin, ko ka karɓa gaban Allah ka zauna lafiya, ko ya zaman maka hujja. Shi yasa ba wanda zai shiga wutan an je lahira sai an tambaye shi an ce alam ya cikum nadir. Dole sai ka ba da amsa ka ce qalu bala qad ja'ana nadhir. Eh, da gaske mun ji ana yin wa'azi, amma maka karyata maka ce ba mu yadda ba. Sannan yanzu ku dawo bayan wannan matsalar, maganar Boko Haram da ake ta yi. Akwai Boko Haram da suka ɗauki makami wancan, suka ce su a fahimtar su karatun gwamnati da aikin boko da karatun boko da aikin gwamnati duk mai haramun ne, ɗagutu ne. Amma matakan da ake ɗauka yanzu, kun san cewa kai tsaye ana so a haramta karatun boko ne ga duk wanda shi ba ɗan kowa ba ne. Yanzu yau da safe na ga wata ɗaliba a kaso tana kuka, wanda suke science class yanzu. Ɗalibi in kana science class za ka biya minimum naira 400,000 a shekara. Billahi alaika, a yanzu ɗalib kuɗin da ake biya naira 24,000 sai ya yi mai sai ya tashi daga 24,000 ya koma 300,000 da wani abu. Ta yaya za a yi karatu? Abin da ya kamata a ce maka kawai shine ba a buƙatar karatun ka bari. To ba za a iya faɗa maka haka ba, sai a ɓullo da wata hanya. Wannan kowa ya san abin da ke faruwa. Haka tsarin yake, haka ake tafiya. To Najeriya nan na sha faɗa cewa sun kasa ta abin da triangle ne yanzu. Sama ya yi faɗi, ƙasa ya yi tsokuku. Masu mulki, Masu kuɗi, sannan sai ya ibadiyar ladina amanu. Ya ibadiyar ladina amanu, a tsarin da aka yi wa ƙasar nan, duk wanda familinsa talakawa ne, to in ya taso yanzu a talaka ake so ya rayu. Abin da zai nema na abinci bai wuce, duk abin da zai samu a rayuwarsa bai wuce na abinci. Ga mutane nan yanzu a zaune wanda sun girme ni, wasu ma sun haife ni. Aka kashe makarantun gwamnati aka yi na kuɗi. Haka ne? Duk wanda ya gama firamare shekara 30 da ya wuce ko sakandare, ya koma ya gani, zai ga yadda ya ban makarantar ba haka zai same ta ba. Za ka samu yadda ka bar makarantar, in ka koma za ka samu ta ci baya. Kuma na sha ƙalubalantar cewa kaso 100 na waɗanda suke riƙe da mulki yanzu, 90 da wani abu a cikinsu, sanda suka yi karatu ba wanda baban shi ya kashe man kuɗi ya karatu. Komai na gwamnati a kyauta aka dinga yi musu. A ba su abinci kyauta na gwamnati, a ba su littafi kyauta, motar gwamnati kyauta, komai haka aka dinga yi musu. Bayan da suka kashe makarantun gwamnati suka yi nasu. Yanzu ba kuna kallo ba, idan akwai ciyaman na local government ɗin nan, ku duba ku gani 'ya'yansa da 'ya'yanku makaranta ɗaya suke karatu ko makarantar tana da bambanci? Ku ɗauko in akwai gwamna a jihar ko wani sanata ko wani waye-waye, mafi yawanci duk wanda za a nuno sai dai kaga an nuno ɗansa an tafi graduation, ya gama karatu a Ingila ko a ina ko a ina ko a ina. Haka ake yin karatun yanzu. So sai kaga yaron da ya karatu a irin wancan system ɗin, shi kafin ya gama karatu ofa ta aiki tana jiransa. Kai kuma da kai je kai karatu ta irin wannan hanyar, to sai kaga sai a hankali. Shi yasa wani lokaci sai kaga jami'o'in sai a rufe su, sai su daka buhu 1.5 na yaji, sai sun shanye shi kafin su dawo. Dan me? Dan waɗanda aka rufe makarantun saboda su, tunda bayan su ba ne ke karatu a makarantun, in za su shekara suna rufe ba matsala, dan bayan su ba ne ke karatu a makarantun. Da haka sai kaga ɗalibi karatun da ya kamata ya fara a shekara 4 ya gama, wani sai ya yi shekara 7 ko 8 kafin ya gama. Da an fara karatu sai a ce an samu matsala da malamai da gwamnati, an rufe makaranta, an tafuwa yajin aiki, a jira sai an dawo. Haka ake. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku, akwai harkar lafiya. Akwai harkar lafiya. Aka kashe asibitocin gwamnati aka yi private wa asibiti. Duk wanda ka gan shi yanzu galibi a asibitin gwamnati, to sai dai dole ta kai shi, ba shi da zaɓi. Amma in yana da yadda zai yi, to ba yadda za a yi ya iya yadda ya je nan. So irin waɗannan abubuwan da ake yi kuma suke gudana, yana da kyau malaman addini su gane cewa akwai nauyi a kansu, amana ne. Akwai abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye su wajen wannan nauyin da Allah ya ɗora musu na al'umma, cewa kada su kuskura su ha'inci wannan al'ummar, kar su ha'ince ta. So sai gashi ina ta samun saƙonni, wai an zo an yi taro. Ni wallahi ban sani ba, ta yi ma ba ma na gari aka yi. So yana da kyau dukkan wani wanda ya yarda cewa kai baban shi ne, idan zai yi abin shi, kafin ya kamata ya sanar da kai cewa zan yi abu kaza, ina neman shawara ka, ga dalili. Malamai da suka karanta Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. Ko kana da kiyayya da mutum, baka ƙi masa adalci, dole ka saurare shi. Don an samu matsala tsakanin gwamnati da wasu mutane, yayin da kuka ji daga janibin gwamnati ɗaya ɓangaren da suke da saɓani da ita, sai ku ji daga gurinsu, don wannan shine adalci. Amma wani sai ya ji daga ɗaya ɓangaren, sai ya ƙi saurara daga wa? Daga ɗaya ɓangaren, sannan kuma sai ya zo sai ya hau sai ya hukunci. Wanda yin hakan tsakani da Allah ba daidai ba ne, kuskure ne. Sau da haka al'amura suna da yawa, da haka dole ne a tausayawa mutane halin da ake ciki.